Da abin da ya shafi Salatul Fati lima ugulika. Kasan akan yawan tattaunawa akan Salatul Fati, akan cewa tsarin da Salatul Fati ta zo tsari ne da ka'ida ya saba wa tsari na shari'a, domin an yi da wahayi a kansa, sannan da abin da ake faɗa a kansa na falala na fifita akan Alkur'ani sau 6,000 da maganganu makamanta wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan takaitaccen bidiyon ne akan wato bidiyon da waɗannan bayan Allah suka yi, wanda suka tattauna matsaloli kamar yadda kuka ji guda uku ne yana jin matsalolin da suka tattauna, amma dai a wannan bidiyon sun faɗi guda biyu, wanda ita ce matsalar cewa Salatul Fati wahayi ce, wanda ana cewa wahayi ce kuma mala'ika ne ya kawo ta, wasu suna musu suna ganin cewa wannan ya saba da shari'a kamar yadda shi ya faɗa. Sannan matsala ta biyu cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, shin da gaske ne Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani? Domin tana daga cikin gundume miyar ƙaryar da ake wa Shehu Tijjani shine a ce wai Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani, alhalin ba inda Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. Ga ta magana ce wadda ta zamo wato mashahuriya mutawatira a gunsu da malamansu, wanda kuma duk wanda ka ji ya faɗa a hakikanin gaskiya baya karanta maganganun Shehu Tijjani ko kuma baya fahimta abin da Shehu Tijjani ya faɗa, saboda wato tayu larabcinsa ne bai kwari ba ko abu mai kama da haka. To sai na ga yana da kyau na yi ɗan takaitaccen bayani ga 'yan uwa masu insafi, saboda akwai 'yan uwa masu neman gaskiya wanda suke buƙatar irin wannan tsokacin, banda kuma mutum ko kula irin waɗannan abubuwan bai ba. Sai magana ta uku da suka tattauna shine wato ainihin cewa Salatul Fati ta samo asali daga salatin Sayyidina Ali, wanda suka nuna cewa ba haka ba ne ba, wanda ni na yi bidiyo akan wannan, dukkan wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya komawa baya. In ka koma baya za ka ga cikakken bayanin da ne da muƙaranar da ne tsakanin salatan da muƙaranar da ne tsakanin salatan a guda biyu, wanda su sun ce a gobe kawai aka yi ittifaki, kuma duk wanda ya bibi wannan bidiyon da muka yi zai gane cewa wannan maganar da suka faɗa ba haka ba ne ba. Ta yiwu larabcin da ba sa ganewa ne, ban fiye son amfani da irin waɗannan wato wannan asalib ɗin ba, to amma dole ba yadda za a kai ta'abirin abin in ba ta haka ba, so rashin ganewarsu ne ta yiwu yasa suka faɗa haka. To maganganun da za mu tattauna a nan maganganu guda biyu ne. Magana ta farko, shin ana yi wa wanda ba annabi ba wahayi? Sannan shin mala'ika yana zuwa wanda ba annabi ba? Magana ta biyu kuma shine, shin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani kamar yadda shi yanzu wannan ya faɗa cikin wannan bidiyon? Su ne abubuwan da mu tattauna. Maganar cewa shin ana yi wa wanda ba annabi ba wahayi, ko mala'ika yana zuwa wanda ba annabi ba, amsar ta ita ce eh, abin da shari'a ta tabbatar cewa ana iya yi wa wanda ba annabi ba wahayi, kuma mala'ika yana zuwa wanda ba annabi ba, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa mahaifiyar Annabi Musa. Kaga kenan ana yi wa wanda ba annabi ba wahayi. Allah subhanahu wa ta'ala sai nuna mana ba ma iya mutane ba, har waɗanda ba mutane ba Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi musu wahayi. Wa auha rabbuka ila nahali, ubangijin ka yi wahayi zuwa ƙudan zuma. Kaga kenan ai ana yi wa ma wanda ba mutum ba wahayi kenan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana walaqad karramna bani adama, in har za a yi wa wanda ba mutum ba, kaga kenan mutum shine aula da aimai, kuma gashi daman ana yi din. Shi yasa malamai sai suka ga cewa wannan wahayin wahayi ne na ilhama. Ala kulli halin ana yi wa wanda ba annabi ba wahayi. Kaga kenan dan an yi wa al-Imam al-Bakri wahayi ba wani sabon abu ba ne ba a gun ɗaliban ilimi. Sannan magana ta biyu, wato turo mala'ika gun wanda ba annabi ba, shin yana faruwa? Shi ma abin da sunna ta tabbatar cewa yana faruwa. Ya zo a hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a Adabul Mufrad nasa, al-Imam Muslim ya kawo shi a Sahih nasa, cewa wato zara rajulin akhan lahu fi qaryatin, wani mutum ya ziyarci dan uwansa a wani gari.
Fa arsadallahu lahu malakan ala madarajati, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da mala'ika akan hanyarsa. Faƙala, sai mala'ikan ya ce da shi, aina turidu, ina kake nufi? Ƙala, sai wannan mutumin ya ce, akhalli fi hadhihi alqaryati, dan uwana a wannan garin. Faƙala, sai mala'ikan ya ce da shi, hallahu alayka min ni'matin tarubbaha, shin a gunsa akwai wata ni'ima wanda kake kiwo ne, akwai wani abu wanda kake nema a gunsa? Ƙala la, sai wannan mutumin ya ce a'a, illa anni uhibbuhu fillahi, kawai dai ni ina son sa saboda Allah, wannan shine kawai sababin da yasa zan ziyarce shi. Ƙala, sai mala'ikan ya ce, fa inni rasulullahi ilaika, ni manzan Allah ne zuwa gare ka, ni dan aiken Allah ne zuwa gare ka. Anna Allah ahabbaka kama ahabbtahu, kuma Allah subhanahu wataala yana sanar da kai cewa yana son ka kamar yadda kake son sa. Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa an turo mala'ika zuwa gun wannan mutumin har ya kama mai sako. Kaga kenan shari'a ta tabbatar da cewa mala'ika zai iya zuwa gun wanda ba annabi ba, kamar yadda ya zo a wannan hadisin. To za a iya isa ga wata shubha a ce nan ai na kira aka yi, baya nuna cewa ta yiwu ba Jibrila aka turo ba, tunda na kira ne ya ga ce malakan, sai mu ce to ai sunna ta nuna mana cewa waɗanda ba annabawa ba ma suna iya ganin Jibrilu, tun daga hadisi nan ingantacce na Bukhari da Muslim wanda kowa ya san shi, hadisin da Jibrilu ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sahabbai suna zaune, ya tambaye shi meye musulunci, meye ka bani labari, meye musulunci, meye imani, meye isani, yaushe za a tashi alkiyama. Kaga kenan to shi ma wanda ba annabi ba yana iya ganin Jibrilu kenan. Saboda haka wannan shubha dukkan ɗaliban ilimi in suka ji ana wannan maganar abun ba su dariya zai yi, domin shari'a ta tabbatar da abin. Sannan magana ta biyu shine sharrin da ake wa Maulan Shehu Tijjani, a ce ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Babu inda Maulan Shehu Tijjani ya faɗi wannan, babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Yanzu za mu ji me Shehu Tijjani ya ce akan wato fifitayya Alƙur'ani akan kowane zikiri da salati. Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce Alƙur'anu huwa afdaluz zikiri. Alƙur'ani shine mafificin kowane zikiri, babu wani zikiri da ya kai Alƙur'ani, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai Shehu Tijjani ya ce lakin suluka bihi ala sharti an yuqaddira tali nafsahu fi nafsihi. Sai dai sulukin da ake buƙata gun karanta Alƙur'ani shine mai karanta Alƙur'ani dole ya girmama kansa, dole ya girmama kansa. An ya shahada nafsahu fi waqti tilawati anna rabba subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatlu alayhi wa huwa yasma. Ya dinga shuhudin cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine yake karanta mai Alƙur'ani, shi kuma yana ji. To yanzu ga zan mutanen da mummunan zato da rashin fahimta, ban fiye son dinga amfani da irin waɗannan kalmomin ba, amma ba yadda za ka yi haka suke. Sai su ce ai an ce Allah subhanahu wa ta'ala yana fitowa ya biya mutum Alƙur'ani ko dai abu mai kama da haka. Sai mu ce to ba Shehu Tijjani ne radiyallahu anhu kawai ya taɓa faɗa irin wannan maganar ba, Ibnu Taymiyyah ma ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa ta sa, ya ce fa iza qala al-qari'u, idan mai karatu ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kana gare shi kana hazal kalamul masmu'u minhu, wannan zancen wanda ya kasance abin ji daga shi wannan mai karatun, kalaman lahi, zancen Allah ne, la kalama nafsihi, ba zancen kansa ba, ba zancen kansa ba ne ba. Kaga kenan kamar Allah ne subhanahu wataala yake biyawa, kamar yadda Maulan Shehu Tijjani ya faɗa. To bayan Shehu Tijjani ya faɗi hakan sai ya ce fa in dama lahu hazal halu, idan wannan halin ya dawwama gare shi, wata safa bihi, ya siffantu da shi, ittasala bil fana'i tammi, sai ya zamo yayi ittisali da fana'i wanda yake cikakke. Dukkan ɗaliban ilimi sun san me ake cewa fana'i a gun malaman sufaye. Wa huwa babul wusuli ila Allah ta'ala, wanda shine ƙofar wusuli zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaliban ilimi sun san me ake cewa wusuli shi ma a gun malaman sufaye. Ya ce wassalam.
Sai an jima. Shehu Tijjani ya ce alqur'anu afdalu zikiri, alqur'anu afdalu zikiri, Qur'ani shine mafifici kowane zikiri, ya fi kowane zikiri kenan. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wani wajen sai ya muƙarana wadda take wato wadda take bayyananniya tsakanin Alqur'ani da salatai ma gaba ɗaya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce at-tafdilu ko al-kalamu ala tafdili baina salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina tilawati al-Qur'ani. Yace zance akan fifitayyar ko fifitayya tsakanin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da karanta Alqur'ani. Shehu Tijjani ya ce amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami min al-azkari, amma fifitayya Alqur'ani absa dukkan zance na daga azkar wasalati ala nabi sallallahu alaihi wasallama da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa gairihi da wani min kalami na daga zance, fa amrun awdahu min ash-shamsi, lamari ne wanda ya fi rana bayyana. Fifitayya Alqur'ani akan kowane zance, kowane zancen nan dukkan zikirai sun shigo, kowane zancen nan dukkan salatai sun shigo, daga ciki har da salatul fati. Shehu Tijjani ce fifitayya Alqur'ani akan su ya fi rana bayyana. Ya ce kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shar'i, kamar yadda haka yake abin sani a dukkan abin da wato abubuwan da shari'a ta tabbatar wa usulihi, shaidat bihil asaru sahiyatu, wato hadisai wanda suke ingatattu sun yi shaida da haka. Ya ce wa tafdiluhu min haysiyatayn, fifitayya Alqur'ani akan kowane zance, dukkan askar sun shigo, dukkan salatai sun shigo, da salatul fati. Yace ta ɓangare ne guda biyu. Yace alhaisiyatul ula, ɓangare na biyu ko ɓangare na farko, alhaisiyatul ula, ɓangare na farko, kaunuhu kalamaz zati, kasancewansa zancen Allah subhanahu wa ta'ala, al-muqaddasati, wato wadda take abin tsarkakewa, zancen zatin Allah subhanahu wa ta'ala wadda take abin tsarkakewa, al-muttasifati bil azmati wal jalali, wadda ta siffantu da azuma da jalala. Fa huwa fi hadhihi al-martabati, alqur'ani a wannan martabar, la yuwazinuhu kalamun, babu wani zance da za a iya gwada shi da alqur'ani. Qur'ani baya wato baya ma ba ma a gwada shi da kowane zance a wannan ɓangaren, ba za ka yi muwazanarsa da kowane zance ba a wannan ɓangaren, domin Alqur'ani ya fi shi. Ya ce wal haisiyatu saniya, a ɓangare na biyu, ma dalla alaihi min al-ulumi wal ma'arifi, abin da Alqur'ani yayi nuni zuwa gare shi na ulum da ma'arif, wa mahasinil adab, da kyawawan ladubba, wa turuqil huda, da hanyoyi na shari'a, wa makarimil akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u, wal ahkamil ilahiyyati, da hukunce-hukunce na Allah, wal awsafil aliyyati, da siffofi wanda suke maɗaukaka, allati la yattasifu biha illa rabbaniyuna, wanda ba wanda yake siffantuwa da ita sai rabbaniyun. Yace fa huwa fi hadhihi martabati aidan, alqur'ani a wannan martaba kuma la yuwazinuhu kalamun fi dilalati ala hadhihi al-umuri, babu wani zance da yake daidai da alqur'ani a nunin sa a bisa waɗannan lamuran, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ya tashi sai ya raba masu karanta Alkur'ani zuwa gida huɗu ko zuwa martaba guda huɗu. Ya ce martabar farko ita ce mutum wanda yake karanta Alkur'ani kuma ya san ma'ana Alkur'ani, ya iya larabci kenan, sannan yana kiyaye iyakokin Alkur'ani, yana zuwa da abin da aka wajabta a Alkur'ani, sannan an fara mai kashfi, yana ganin abubuwa wanda suke na asraru, wanda suke ilahiyya. Shehu Tijjani ya ce wanda yake kan wannan martabar ya karanta Alkur'ani ya fiye kowane zikiri, ya karanta Alkur'ani ya fiye kowane salati, a cikin yadda salatul fati. Martaba ta farko kenan. Sai martaba ta biyu, Shehu Tijjani ya ce mutum ne yake karanta Alkur'ani, yana kiyaye iyakokinsa, sannan yana zuwa da wajibansa, amma shi ba arifi ba ne ba, sannan ba a buɗe mai abubuwa. Shehu Tijjani ya ce shi ma ya karanta Alkur'ani ya fiye kowane zikiri, ya karanta Alkur'ani ya fiye kowane salati, har da salatul fati, inji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai dai martabarsa bata kai martaban na farkon can ba.
Sannan sai martaba ta uku, Shehu Tijjani ya ce mutum ne yake karanta Alƙur'ani, yana kiyaye dokokin Alƙur'ani, yana zuwa da abin da Alƙur'ani ya ce a zo da shi, amma shi baya gane ma'ana Alƙur'ani saboda bai iya larabci ba kuma baubawa ne shi. Shehu Tijjani ya ce shi ma wannan yana bin waɗancan maratib ɗin guda, wato martabobin guda biyu, amma bai kai su ba, bai kai su ba gaba ɗaya, amma shi ma ya karanta Alƙur'ani ya fiye kowane zikiri kuma ya fiye kowane salati. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya kawo martaba ta huɗu, ita ce mutum ne wanda yake karanta Alƙur'ani, ta yiwu ya san ma'anarsa, ta yiwu bai sani ba, amma kuma bai da mutunci, azzalimi ne, fasiki ne, yana yin abin da Alƙur'ani ya ce ka a yi, yana ƙin zuwa da abin da Alƙur'ani ya ce a yi. To Shehu Tijjani ya ce wannan a haƙƙinsa da ya karanta Alƙur'ani gwara salatin Annabi, saboda Alƙur'ani abu ne wanda yake mai tsarki, baya karɓar wasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala la'anatullahi ala zalimin, shi azzalimi ne, kaga Alƙur'ani tsini mai yake yi. Ala wallahu la yahdil qawmal fasiqin, shi fasiki ne, kaga Alƙur'ani ya ce ba za a shirye shi ba. Sannan sai ya zamo ma kamar karanta Alƙur'anin isgili yake yi wa Alƙur'ani, saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ayoyi wa man zambin man dhukira bi ayati rabbi, a ƙarshe ya ce falan ya tadu izan abada afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, da sauran ayoyin da duk Shehu Tijjani ya kawo. Yana so ya zamo bidiyon yayi ya takaitu, shi yasa ne mana talkisin abubuwan. Shehu Tijjani ya ce saboda waɗannan abubuwan da yake yi wanda ba su kamata ba, to gwara ya karanta Alƙur'ani, gwara ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Qur'ani baya karɓar wasa. Wanda wannan yayi daidai ai da abin da ya zo a hadisi, wanda wasu malaman suna ganin hadisi ne mawqufi, wasu suna ganin hadisi ne marfu'i, hadisin Sayyidina Anas wanda yake cewa rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Da yawa mai karanta Alqur'ani, Alqur'ani yana tsine mai, saboda yana zuwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce kar a yi. To kaga menene iskali a nan? Ba inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alqur'ani. Inda ma aka yi maganar lada aka ce ta'adilu, ta'adilu aka ce ba tafudulu ba. Shi ko duk ɗalibin larabci ya san dole akwai bambanci tsakanin ta'adilu, ta'adilu da tafudulu. Salatul jama'ati tafudulu salatal fazzi, tafudulu salatal fazzi. To a nan zaka ce tafi ne kai tsaye, amma tunda aka yi maganar ta'adilu ba maganar tafudulu ba, to ba za ka ce tafi Alkur'ani ba. Wanda duk ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa wanda yake warware wancan. Kaga kenan ta yiwu ma da ake maganar 6,000 ana magana ne akan wanda wannan in ya karanta Alkur'anin tsine mai yake yi, saboda yana zuwa da abin da Alkur'ani ya ce ka zo da shi. To wannan ba shine fa bayanin. Wannan shine bayani. Babu wani iskali a cikin cewa an yi wa wanda ba annabi ba wahayi, babu wani iskali cikin cewa mala'ika ya zo wanda ba annabi ba, bai saba wa shari'a ba kamar yadda kai ka faɗa. Ba inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani su 6,000, babu, babu kwata-kwata, babu. Sallallahu
Da iri kaza, kana da falala iri kaza.
Eh.
Idan baka cika sharuɗan nan guda biyu ba, ba za ka samu wannan falalar ba.
To eh, na'am.
Falala sharaɗi na farko shine Shehu Tijjani ya maka izini ya ce na yadda kai Salatul Fati, na baka ita.
Eh. Sharaɗi ne wannan.
Ko kuma wani wanda yake da izini ingantacce daga Shehu Tijjani, kamar muƙaddamai da ake da su a zawiyoyi.
Muƙaddamai wanda suke da ijaza, suna da silsila.
Ijaza, wannan ya karɓa daga Shehu wani, sai ka je gunsa ya ce na maka izini kai Salatul Fati.
Eh, wannan ya faɗa daga. To. Eh.
Kenan yanzu idan ka ɗauki umumin umarnin Allah na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, sai ka ɗauki wannan sallu alaihi din, sai ka ce to bara mu annabi salati, sai ka karanta Salatul Fati, to baka da komai,
Eh. Eh. Sai kai da sala baka da lada. Eh, ka tashi sifir, zero.
zero. Saboda haka sai ka tafi ɗaurin aure, sai ka ji an ce Fatiha da Salatul Fati, kawai sai ka rabta.
To in dai baka da izini kada ka yi.
In dai ba izini aka yi maka ba, in ka biya ta maka yi aikin banza.
Kada ka yi.
Shehu Tijjani ce wannan sai ka yarda da wannan sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, sai ka yarda da cewa Allah ne ya faɗe ta, maganar Allah ce, lafazin Allah ne ya furta ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, malam, haka aka rubuta.
Idan ka ce Sayyidina Ali ne ya kawo ta, baka da lada.
Inna
In ka ce Muhammad al-Bakri ne ya yi ta, baka da lada. In ka ce manzon Allah ne iko yadda ita ma, baka da lada.
sai
Sai ka ce Allah ne ya faɗe ta.
inna lillahi
Malam, a wani gurin Shehu Tijjani cewa sai ka ƙudurce yadda alhadisul qudsi yake, ita ma haka take.
Bara mu karanta malam gurin mu ji.
Inna lillahi wa inna Malam, karanto mana mu.
Shafi na 218.
Eh, na.
Ya ce sun maƙala radiyallahu anhu, bai ya ce sai Shehu Tijjani ya ce wala yahsulu hadha al-fadl al-madhkuru illa bi idhnin minni. Wannan lada ko falala da aka ambata kan salatul fati baya samuwa, wannan da aka ambata, illa bi iznin minni, sai in an samu izinin yin salatul fati daga gurina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله ربي da mu shiga alkawarin da muka ɗauka tun sati ɗaya ko kwana 5 ko 7 baya dai, wadda ina ga mun yi sanarwa akan damu zo mu yi karin bayani akan abun da waɗannan suka faɗa, amma Allah bai nufa ba ko bai kaddara ba sai yau kuma sai yanzu haka. Allah ya bamu iko, ya bamu daman zama domin wato karyata abun da suke faɗi na karya ko sharri da suke wa mutane akan wannan salati da alfatihi lima ungulika wal katimi lima sabaqa nasirul haqi bil haqi wal hadi ila sadiqal mustaqim wa ala alihi haqa qadarihi wa miqdarihi al azim. Inna wannan bayani da suka karanto ko suke karantawa ɗin nan, a iya binciken mu wannan bayani yana cikin littafi Buqyatu al-Mustafid. Buqyatu al-Mustafid, a cikin wannan littafi wannan bayani ya zo, wannan sharaɗi ko ka'idodi suka zo, ba daga cikin Jawahirul Ma'ani ba, ba daga cikin Jawahirul Ma'ani wannan bayani yake ba. Saboda haka ni har yanzu ban yi imani da wannan maganan cewa garanti maganan Shehu Tijjani ba ne, tunda ba a cikin Jawahirul Ma'ani wannan maganan ta zo ba. Daga cikin menene? Buqyatu al-Mustafid. A cikin wannan bayani ya zo. Na farko shine sharaɗi, a maka izini a baka abu. Na biyu, yadda da gasgatawa akan wannan salati. Shine ya zo idan wai ka karanta ta ba tare da izini ba ko ba wani ya baka ba, baka da lada. Wannan ƙarya ce. Babu inda Shehu Tijjani ce idan ka karanta Salatul Fatihi ba a maka izini ba baka da lada. Babu wannan guri, babu wannan guri. Amma dai karanta ta da sharaɗi yana ba wa mutum lada, a ce an baka ita da izini, da izini. Saboda daga cikin ka'idan ɗarikan Tijjani akwai salati wa Annabi Muhammad, kuma ka yadda da wannan salati, ka yi imani da ita da lahabanin da aka baka. Saboda mu kuma mun yarda, saboda Annabi ya ce mana a man yara fi manami fasa yara ya gazatan. Hatta malamai ku sun ce suna ganin Annabi, sukan tambaye sa wasu abubuwa na matsalan addini. To ku malamai ku suke da daman wannan, sai mu malamai mu ne ba su da daman wannan. Kaga wannan ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba. Hatta wasu addu'o'i an zo an ce muku waɗannan yin su wajibi ne, dole ne ka yi su, kuma kun yadda, sai mu ne namu ba za ku yadda ba. Kaga nan kenan ya gwada cewa babu adalci cikin lamarin ku. Sada idan ka dubi malamai, akwai malamai kaman guda biyu wanda suke malamai ne na sunna, wanda suke kan tafarkin Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad, kamar yadda mu ma muke kan tafarkin Qur'ani da me da hadisan Annabi Muhammad, kuma muna da bambanci akan da'ifa. Shine Sheikh Muhammadu Aljibali, malami ne na hadisi da fikihu, kowa ya san sa. Yace karanta Salatul Fatihi ba kafirci ba ne, ba shirka ba ne ba, kuma karanta ta ka samu lada. Sannan Sheikh Nasiruddin Albaninku cikin silsilatul hadith ɗinsa ya yi bayanin karanta Salatul Fatihi ba kafirci ba ne ba, kuma karanta ta yakan ba mutum lada. Wannan ba laifi ba ne ba, wannan ba laifi ba ne ba. To yanzu idan ka ɗauko cewa abun da suke cewa Annabi Muhammad Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 136 cewa sa'altu sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam an salatul fatih fa akbarni bi annaha ta'dilu man qara'a qur'ani ko salati maratin wa zalika kamar ko a cewa karanta salatul fatihi. Kaga nan ta'adilu, suna kasa bambance tsakanin ta'adilu da afbalu. Afbalu, ta'adilu, ta'adilu wato kaman ai kama da wane baya dawowa ne. Kama idan ba an ce maka kama, yanzu idan an ce ina kama da, sai ya kasance da wani nake kama, ba zai yi ba.
Ba an ce afdalu min alquran ba ne ba fa, mu faɗi mu ji sauran Allah. Ta'adilu aka ce, tsakanin ta'adilu da afdalu akwai bambanci. Tsakanin ta'adilu da afdalu akwai bambanci. An ce ta'adilu, ba an ce afdalu ba. Idan an ce afdalu shine garanti ya fi din. Ta'adilu ko nufin kama, kama, ai kama da wane ba wanin ba ne ba. Wanin shine wanin, kama da shi ba wanin ba ne ba. To don haka wannan magana ta suke faɗa ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Yawwa, babu inda aka ce ya fi, inda aka ce ya zo, babu mutum da ya zai ce man qara'a salatul fatihi maratan afdalu man qara'a qur'anin sab'atin ko maratin. Babu wanda zai kawo maka wannan gurin, wallahi babu. Babu shi wallahi, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai dai a ce ta'adilu, wannan lafazin ta'adilu wannan mun yadda akwai ta, amma babu kace afdalu akan ta, babu. Kuma yana da kyau mutum a mishi izinin karanta ta dole. Akwai ka'ida, akwai sharadi. Akwai ka'ida. Yanzu mutum idan yana sha'awan shiga musulunci misali, ai sai ya je an bashi kalmar shahada ko an gindaya mishi sharadodin musulunci. Azahar na kanka, azumi na kanka, kaza kaza na kanka, kaza kaza na kanka. To musulmi kuma shi kuma shine dai zo a gindaya mai, idan ya aminta ya yadda dai yi. Ba dole ba ne ba fa. Ba wai idan baka ɗarika kai ba ɗan aljanna ba ne ko ba za ka samu aljanna ba. A'a, kana daga cikin mutane waɗanda suke ɗaukar lokacinsu su ba mu Allah ne. Ku fahimci wannan abun, kusantowa da Allah ne. Ba wai ko wani a musulmi ce ke dawowa ɗan ɗarika, kuma sai ka zo karɓi ɗarikan Tijjaniya da izini. Ni ma dan shigo cikin ku, in zauna da ku, in kasance ina zikirin juma'a da ku, ina wazifa da ku, ina lazimi da ku, ina dukkan wani abu da ku. To sai ce to zo, amma ga sharaɗin mu, ga ka'idodin mu. Yanzu ko makaranta ka je, sai an baka rule of revolution na wannan makaranta. Dole sai an baka rule of revolution na wannan makaranta, ka karanta. In ka ga za ka iya ka yi, in ka ga ba za ka iya ba ka bari. To kowane abu akwai ka'idarsa, akwai dokokinsa, akwai ka'idansa, akwai dokokinsa. In ka ga za ka yi, ka yi. In ka ga ba za ka iya ba ka bari. Babu abu akan dole ko? Yauwa, babu akan dole. Kuma dole ka yarda da zuwanta. Ka a baka izini, ka yarda da zuwanta. Izini na daga cikin sifratul asrar ɗinta. Ka yarda da yadda ta zo, ka gamsu da bayanin. Kuma Allah yakan iya yin komai. Allah yana da baiwa ko ikon da zai ba ma wani wani abu wanda baka zata ba ko baka yi tsammani ba. Muna fahimta ko? Wannan duka Allah bai gagare sa ba. Eh, ko ka wannan bai gagari wato Allah ba. A wani guri Shehu ta ce man qara'a salatul fatihi ko biniyatiha marratin kana bihi man ajra mislu man qara'a alqur'ani sitta marratin. Mutum da ya karanta salatul fatihi da izini, da izini kuma da yaƙini, da yadda da yadda aka samo ta, ka aminta da wannan a cikin zuciyarka, ka yadda da zuwanta, ka yadda da labarin da aka baka, fa akbar.